To yanzu baba, a yanayin abinci, wanne abinci ka fi so ka ci?
So ainihin idan ana maganar abinci, yadda da na samu tuwo da miyar kuka, kuma wani abinci ake buƙata. Yawwa, sai dai da yake mu muna da wani nau'i na daban na cewa mu a shekarunmu sun ɗan fara ja, sannan muna da zamanantaka a jikinmu ta wayewa da shauransu. To ba zai yiwu kawai ka ce kuma a'a, ka murɗe kanka ka zama local gaba ɗaya ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, to in ka samu 'yar shinkafar ka da jollof haka
Da ɗan ƙwande da ɗan kifi da ɗan nama dai.
Yawwa, ka gane? Yawwa, sannan kuma in ka ɗan ƙara buɗe kanka, ko ba haka ba, ka samu sandwich ɗinka da burger ɗinka, kuma idan ka haɗa su kaga Yawwa, ko hot dogs ka samu.
Da ɗan coke a ɗan haɗa da ɗan faro.
To sai wani ya yi amfani da shi.
Gaskiya ne. Yanzu a cikin jaruman nan, maza da mata, yaro da babba, mace da namiji, wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce, a ɓangaren mace ka ɗau ɗaya, a ɓangaren namiji ka ɗau ɗaya, wanne jarumi ne yake burge ka, wanda role ɗinsa yana burge ka ko kuma role ɗinta yake burge ka?
To gaskiya akwai jarumai da yawa a tsakanin maza da mata da roles ɗinsu yake burge ni ƙwarai da gaske. Gaskiyar magana suna da yawa, amma ka ce ne in ɗau ɗaya. Ka fahimta?
Ɓangaren mata a ɗau ɗaya, ɓangaren namiji a ɗau ɗaya.
To gaskiyar magana, ba dan ya fi kowa ba, dan ka matse min lambobin ne cewa in ɗauki guda ɗaya.
To a ƙara, an ka ce a ƙara maka sai a ƙara maka a yi.
To gaskiyar magana, a aktocin da suka fi burge ni, gaskiyar magana akwai Adam Zango, sannan kuma akwai Sadiq Sani Sadiq. Gaskiyar magana suna burge ni a role ɗinsu a ƙwarai da gaske.
A ɓangaren samari kenan.
Na.
Ɓangaren iyaye fa?
To ɓangaren iyaye, idan Ali Nuhu yana ciki.
Eh, yana iyayen ma shi ma.
To shi kenan, to gaskiyar magana Ali Nuhu. Sarki.
Sarki mai Kannywood kenan.
Yawwa.
To ɓangaren iyaye mata fa da 'yan matan?
To ɓangaren iyaye mata, gaskiyar magana, wadda ta fi burge ni, gaskiyar magana akwai Asma'u Sani. Tana burge ni.
Anti Ma'u kenan.
Yawwa, bayan ita kuma akwai
Ka san abin ne da yawa.
Hajiya da take can wajen abin nan ɗin nan, unguwar nan.
Wace?
Kaga sunanta na.
Hajiya Zile Bebeji kowa?
Eh?
Zile Bebeji kowa?
A'a, wannan wadda take, to akwai Lubabatu.
Lubabatu Madaki kenan.
Akwai Lubabatu Madaki. Akwai kuma da Allah wannan wadda take wajen Kuntau ɗin nan, ya sana.
Hajara Usman.
Hajara Usman.
Eh, maman Hajja kenan.
Yawwa, to akwai Hajara Usman, gaskiyar magana.
To ɓangaren 'yan mata baka da wata gwana kenan?
A ɓangaren 'yan mata ina da gwanaye. Gaskiyar magana, Hafsa Idris. Gaskiya tana ɗaya daga cikin yaran da suke burge ni. Sannan akwai Aisha Tsamiya. Sannan akwai Rahama Sadau.
Gaskiya ne. To yanzu misali idan wani fans ɗinka yana so ya maka wata kyauta, wanne abu ka fi so a baka? Ka san kowa akwai ra'ayin abin da yake so a bashi. To kai ma baba, wanne abu ka fi so a baka? Malam Barau kenan, headmaster.
So kamar da yadda kowa ya sani, Malam Barau, abin da ya fi so a bashi kuɗi.
Ya fi so in za a yi mai kyauta shi dai a bashi ta kuɗi.
Yawwa, a yi masa kyautar kuɗi. Abu na biyu da nake so a yi min kyautarsa, gaskiyar magana, shine Alkur'ani mai girma. Ina girmama wanda ya bani kyautar Alkur'ani mai girma. Abin da yasa zaka ji mutane da yawa, ka fahimta, an tambaye su yanzu idan za a yi musu kyauta me suka fi so, ba za su faɗi cewa suna so a yi musu kyautar kuɗin ba, kuma a cikin zuciyarsu
kuɗin suke so.
To shi yasa Malam Barau
Ba ɓoye-ɓoye, ba muna-muna, kawai.
A dama karɓar ce.
Magana ɗaya.
Yanzu ma idan aka ba shi kuɗi, ko me za a siya, ai da kuɗin za a siya.
Gaskiya ne. To yanzu wannan saƙo za ka tura ga masoyanku? Kun san ku 'yan fim ɗin nan akwai masoya duk inda aka zaga, an san ku Nijar, Kamaru, Saudiya, Chad, London, America, Ethiopia da ƙasa tamu Najeriya da duk duniya ma baki ɗaya.
To a saƙon da zan tura shine da Allah duk wanda ya samu kansa cikin harkokin fim to ya yi ƙoƙari Ya girmama waɗanda suke cikin harkar. Rashin girmama juna shi yake sawa ake samun matsalar da ake samu. Sannan su kuma waɗanda suke masu shirya fina-finai su ɗauki waɗanda suke musu acting cewa a matsayin abokan aiki, ba a wani matsayin ko yaranka ko wani wanda za ka bautar ba da shauransu. Shi kuma duk wanda yake so ya zama wani abu, to ba zai zama wani abu ba ladabi da biyayya ba.
Ya bi da gaba da shi. Gaskiya ne.
Daraktocinmu da furodusoshinmu da duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin harkar fim, lallai ne wajibi wanda yake jin actor ne shi ko actress ce ita, dole ne ka girmama su, domin su suke maka aikin da a cikin ikon Allah kake ɗaukaka. Saƙona shine cewa mu yi ladabi, mu yi biyayya, mu ga mutuncin junanmu, mu haɗa kanmu, mu kauce wa duk wani abu wanda zai ɓata mana suna a kasancewar mu mutanen da muke ma'amala da jama'a na gari-gari da kuma duniya baki ɗaya. Ran da duk mutuncin wani ya faɗa a cikinmu gaba ɗayan, an tashi kuɗin goro ake mana.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan da
Maimakon a ce iya wane ne suka ji, an ce gaba ɗayansu.
Yawwa, to wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye.
Yanzu ba ka da wani saƙo da za ka tura ga wani ko wata?
To, saƙona shine ga mutanen da suka taimaka mana wajen wannan harkoki har muka zama abin da muka zama. Akwai mutanen da suka ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske, ba zan manta ba. Da farko akwai mutane kala-kala waɗanda tun da ma aka taho a baya Eh.
tare ake. Mutane na amana kenan.
Kwarai da gaske. Saboda haka akwai irin su darakta Yasi Awal, irin su akwai Hayatu Bakwala Bido, akwai su wato Trufa.
Daraktan shirin Daɗin Kowa kenan, shiri mai farin jini.
Akwai Trufa, ya ba mu gudunmawa kuma har yanzu yana ba mu gudunmawa.
Yana ma kan ba da ita.
Akwai kuma mutane waɗanda su ba daraktoci ba ne, amma iyaye ne a cikin wannan harka.
Gaskiya ne.
Akwai su Muhammad Barde, ka fahimta?
Eh.
Yana ba da gudunmawa a cikin wannan harka sosai. Akwai Dr. Ahmad Sarari, wanda yake da gidan talabishin ɗin Kannywood Television, shi ma yana ba da gudunmawa.